Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, 'yan uwa 'yan Nijar. Muna muku fatan alkhairi da wannan lokaci mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ƙasarmu daga sharrin masu sharri. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa kan 'yan ƙasa, mu so junanmu, mu kuma taimaki ƙasarmu, mu taimaki kawunanmu. Da wannan nake so yi tsokaci game da wasu maganganu da suke fitowa daga bakunan 'yan uwanmu Hausawa. Wasu suna fitowa daga ɓangaren 'yan siyasa 'yan Niger, wasu kuma daga ɓangaren 'yan uwa 'yan siyasa 'yan Najeriya. A gurguje, wannan sautiya zai yi ta yi tsayi, zai yi ta kai guda biyu, zai yi ta kai uku, zai ta kai huɗu, abin da hali ya bayar. Yanzu abin da ke so in yi magana, ina so in yi muƙarana ko kuma in yi tambaya akan demokuraɗiyya da kuma mulkin soja. A nan muke so a sharha mana menene haramcin mulkin soja, menene halaccin mulkin demokuraɗiyya. Muna jin wasu 'yan uwa duk inda aka yi zama suna kiran mulkin Nijar da ake ciki, Burkina, Mali, haramtaccen mulki. Ba mu iya ganewa ba da wata huska ce ake haramta shi. Hal kuna nufin haram kamar yadda Allah yake haramta abu, ko kuna nufin haram kamar yadda kanun yake haramta abu? Shine tambayar da muke a kai bayanin me ya haramta mulkin soja kuma me ya halitta mulkin demokuraɗiyya. Shine nake tambaya a kai, nake tambaya 'yan uwa 'yan siyasa 'yan Nijar da 'yan uwa 'yan siyasa 'yan Najeriya. Menene ya haramta mulkin soja ya zama haramtaccen mulki, an ƙwace shi da ƙarfi, na'am, da kuma ita demokuraɗiyya da ake magana? Ku zo mu buɗe ta a buɗe, 'yan uwana 'yan Nijar 'yan siyasa da 'yan uwana 'yan Najeriya 'yan siyasa. Mulkin soja, misali za mu yi kamar abin da ya wakana a cikin ƙasar Nijar ya kawo juyin mulki. Ƙasa ce ake tafe, aka ga akwai matsaloli suna ta ƙaruwa, suna ta gudana. Bai buƙatar wani mutum ya ce bai san matsalolin da suke faruwa ba a game da mulkin da yake cikin ƙasarmu. Awal haja, ƙasa ta kusa ƙwacewa ta zama ba tamu bace, ba ta 'yan ƙasar Nijar bace, kowa yana kallo a fili. An talauta ƙasa, an wulaƙanta ƙasa, an ci mutuncin ƙasa, an ci mutuncin 'yan ƙasa. Kai hatta addinin da Allah ya fadar ya sa ya zama farad a kansu, ana nema a tauye musu haƙƙin tafiyar da addinin su yadda ya kamata. Sai aka samu lokaci aka takawa wannan al'amarin burki, amma ba tare da an kashe kowa ba. Wannan shine ta wannan hanyar aka yi juyin mulki a cikin ƙasar Nijar. 'Yan ƙasar Nijar suka canza tsarin mulki na ƙasarsu da yardarsu da amincewarsu. Sai mu koma ɓangaren demokuraɗiyya, Nijar, Nigeria. Kusan mu yanzu problem ɗinmu gaba ɗaya demokuraɗiyya, demokuraɗiyya, an wa demokuraɗiyya karan tsaye ko kuma fin ƙarfi. Kusan 'yan Najeriya suke wannan aikin. Mu zo mu buɗe demokuraɗiyya cikin ƙasa ta Najeriya da ake yi, kuma mu yi adalci, mu ji tsoron Allah, da mu da ku da kowa da kowa. Hal mulkin da ake na siyasa, hal gaskiya ne akwai zaɓe na haƙiƙa na gaskiya? Hal mutumin da ya huddo dukiya, ya ba da cin hanci, ya sayi duk wasu wanda ya kamata su amince da wannan zaɓe, aka ba su dukiya, aka ba su kuɗi, hal a ƙa'idar ku ta awo, mu koma na shari'a ta addinin musulunci, hal a hakan an yi adalci? To mu ajiye shari'ar Allah, mu dawo shari'a ta kanun, ta doka ta ƙasa, constitution. A ƙa'idar constitution na ƙasa da ƙasa gaba ɗaya, hal zaɓen da aka siye shi da kuɗi, aka ɗauko mutane wanda ba nagartattu ba, an sani sare, kowa ya sani, amma suna da dukiya, suna da kuɗi.
suka bayar da dukiya, suka bayar da kuɗi, baya buƙatar wani shaidu, kowa ya shaida. Farko da ce mutanen da ba nagartattu ba. 'Yan uwana 'yan Najeriya, kun fi mu sanin mutanen da suke mulkin ku ba nagartattu ba ne ba. Kun shaida, kun yi rigingimu akan haka, har shari'a kun yi akan tabbacin ma wai su wane ne za su mulke ku. Har ma karatu na ka'ida na kanun na dastur da ya kamata a ce mutum ya samu sannan ya zama shugaban kasa, kun yi jayayya da shugabanninku akan wannan, har shari'a kun yi, amma aka bayar da kuɗi aka toshe shari'a, aka lalata ta. Hal wannan shine halittaccen mulki? Da wani ɓangare? Hal ɓangaren addini ne ya halitta shi, ko kuma ɓangaren dastur na ƙasa, kanun na ƙasa da aka ɗauna aka rubuta, wanda kai ka rubuta, ni rubuta, muka amince, muka yarda, shine doka ta ƙasa? A dokar ƙasa da aka rubuta, hal a tsarin demokuraɗiyya akwai sayan ƙuri'a ta wani mutum, a bashi kuɗi ko a bashi wani abu mai kama da haka muƙabilin ya amince da ni, yarda da ni? ‘Yan uwana, ina so mu buɗe ta gaba ɗayanmu, mu yi wa kanmu adalci, mu yi yadda za mu yi mu gyara ƙasanmu, amma kar mu tsaya muna yaudarar junanmu akan abin da babu gaskiya a kansa. Da wannan siffar aka soke mu ko ake sukar mu har kullum, ake sukar gwamnatinmu mai alkhairi, mai albarka, gwamnatin da talakawa suke santa. Mu 'yan Nijar mun amince da abin da ke cikin ƙasarmu, mun yarda. 'Ya'yan Nijar, idan ka tara su a kaso 100, kaso 90 sun yarda tsarin mulkin soja da yake kai a kai na General Abdulrahman Tchiani. Idan ka tsara ka haɗa 'yan ƙasar Nijar gaba ɗaya, mutum 90 a cikin 100 sun amince da juyin mulki da aka yi na ƙasar Nijar, kuma ba su haramta shi ba. Idan mun ɗauko a mizan, a wani mizan kuke auna kuke haramta mana mulki na ƙasarmu? Wani mizan ne? Hal mizanin shari'a ta Allah, ko kuma mizanin dastur na ƙasa da aka tsara, alhukum alwada'i, wanda ni na yarda, kai ka yarda, muka haɗu muka rubuta, muka sa mai hannu, muka ce wannan doka ne? Da wanne ne ya zama haramtacce? Ya kamata 'yan demokuraɗiyya ku ba mu amsa. Hal demokuraɗiyyar ku da kuka yi ta da ƙarfi, da sayan ƙuri'u, da rashuwa, da cin hanci tun farkonta har ƙarshenta, hal ita ce halattacciya? Na ga har malaman addinin Musulunci suna kan hujjoji akan haka, akan manabir, mambarin da ake zaton wurasa ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malaman addini sun fito suna kare irin wannan. Malamin addini har zaka yana daga baki yana cewa mulkin General Abdulrahman Tchiani in tafi direct, haka ake kamawa a ce, har ma suna cewa fashi yayi, cin amana yi. Ayi amana tadda'i anha anta? Ayi amana anta tadda'i alaiha? Wata amana ce kake kira akai? Wata amana kake magana akai, kai da ake mulkinka da taliya, ake mulkinka da kuɗi? Wata amana kake kira? Wata amana kake kira? A mizan na shari'a, a mizan na hankali, ka auna da shugaban ƙasar Nijar da shugabanka, wanne fi nagarta? Wanne ne ake tuhuma a duniya akan ababe da dama? Kai malamin addini, ka zo ka hau mumbari, mumbarin da ke na asalin sa na addinin Musulunci ne. Asalin duk wanda aka gani a tsaye a wannan mumbarin ana tunanin gaskiya za ta fito daga bakinsa. Ka zo ka ɗaure wa ƙarya gindi. Yau ka tuna, wallahi cin amana al'umma ne wannan. Ka sani ranar ƙiyama, wallahi tallahi, duk abin da ka faɗa sai Allah ya hasaba ka akai. Allah ba zai taɓa ƙyale ka ba. Haka malaman addini suka fito akan gaskiya ta bayyana akan abubuwan da suke gudana. Maimakon ku zo a haɗu mu gyara ƙasashenmu, mu zauna lafiya. Nijar ba ta zama barazana akan kowace ƙasa a Afirka. Tarihin Nijar Bai taɓa zama mummunan tarihi ba kan makwabta ko akan wata ƙasa. Dan me a yau kuke so ku yi amfani da wannan damar, kuke so ku hana Nijar ta zauna lafiya lau? Da wata hujja, da wani dalili kuke ɗaga baki? Da wata hujja kuna son ku juyar da hankalin talakawa don ku sa su kar su zauna lafiya lau? Ku dinga ɗaga baki kuna furta haramtaccen mulki ne ake yi. Duk inda wallahi ka samu, in dai wani mutum ne, farfesa ne shi, doktor ne shi, wane ne shi, in dai Bahaushe ne ake muƙabala da shi, su in gidan sun sani, zaka ji na cewa wai haramtaccen mulki. Wanne ne halattaccen? Wannan wanda aka saya da kuɗi? Kai ka sani, ni na sani, kowa ya sani, ba wani abu ne ɓoyayye. Hal zaɓen da ake na shirme, kai ka san shirme ne, kai ka san ƙarya ne, kai ka sani, kana da ilimin wannan. Zaɓen da ƙyar ake kai shi, ake shan shi da shari'a da rigima da ƙarfi ake kwatarsa. A jam'in ƙwace ne, wallahi tallahi 'yan demokuraɗiyya su suke kwacen mulki a yanzu, a halin da ake ciki a yanzu. Wallahi su suke kwacen mulki. Duk siyasar Afirka da ƙyar take kai labari, da shari'a da rigima da ƙarfi ake murɗewa ƙwace shi. Wannan shine ake cewa demokuraɗiyya, shine mulkin da yake halattacce. Da ayi shi kuke wazana ku halala shi. Tahalil ya zama halal muke so. Ta ina ya zama halal? Da wata shari'a ne? Hal da shari'ar Allah? Kai malamin addinin Musulunci, ka ji tsoron Allah. Hal ka yarda demokuraɗiyya mulkin ta halittacce ne a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala? Za ka yi tsaya gaban Allah ka ba da wannan shaidar? Hal fi zummatak, ka yarda wannan yana cikin raƙabarka yawmal qiyama akan 'yan ƙasa, ka ce musu wannan zaɓen da aka zaɓe ne halattacce? Hal ka rantse da Allah fi zummatak yawmal qiyama, fi ragabatak amama Allah rabbul alamin, za ka ɗauki wannan mas'uliyar? Kar ku rikita mana ƙasa. Falsafa ta isa. Falsafar ku da kuke mana wallahi ta ishe mu. Zan dakatar da wannan sautiyar in ƙara ta biyu, la'alla wa'asa dan masu amfani su amfani da ita da yawa, kar ta yi tsayi da yawa. Kaso na biyu, yan uwana 'yan Najeriya da yan uwana 'yan Nijar, dukkan mu tashi daga barci, dukkan al'umma ɗaya ce. Abin da ya koro mu shi ya koro ku, abin da ya taso ku shi ya taso mu. Nijar ba taɓa zama barazana ba akan wata ƙasa. Haka zalika hukamunmu na soja ba su taɓa zama barazana ba kan Najeriya. Asali ma lokacin da aka yi juyin mulki, mai girma General Abdulrahman Tchiani sun yi iya ƙoƙarinsu su fahamar da 'yan Najeriya, gwamnatin Najeriya, musabbabin juyin mulkinsu. Sun yi iya ƙoƙarinsu, amma haƙarsu ba ta cimma ruwa ba. Hukamun Najeriya suka nuna musu takabbur da isa da gawa da su nuna cewar su su ne, su sun isa. Abinda kullum kuke mana tamaka da shi kenan: ku kuna da dukiya, ƙasar mu ƙaramar ƙasa ce, ku ƙasar ku babbar ƙasa ce, ku Allah ya ba ku arziki. Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ke ba da arziki, ba mutum ba. La'alla wasa, kar ku manta, ba wata rawa kuka Allah ya ba ku arziki ba. Wannan abu ne yanki daga Allah Subhanahu wa Ta'ala, shi ga dama ke aikata haka. Haka ke arzuta wanda ya ga dama, yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Malaman addini, da ku muke wannan magana, kun fi kowa ta da hankali da sunan addinin Musulunci, kun fi kowa girgiza mutane. In ba ku sani ba, ku sani. Hausawa suka ce wai idan maye ya manta, mai ɗa baya mantawa. Da wannan hanyar aka bi aka karya mana gwamnati mai albarka ta Baba Tanja Mamadu. Da irin wannan sigar aka bi, saboda lokacin da ce zai tazarce, aka haramta tazarce, aka kafirta mutane dalilin cewar kawai zai tazarce, zai saba ka'ida ta demokuraɗiyya, zai saba ka'ida ta ECOWAS. Da wannan dama 'yan ƙasa 'yan Nijar wasu suka shiga, suka yi ruwa, suka yi tsaki, aka karya wannan mulki mai alkhairi mai albarka saboda kada ƙasar Nijar ta ci gaba. Amma a yau wasu 'yan Nijar sun yi nadama akan abin da ya faru a wancan lokaci. Sun yi kuka da hawayensu saboda bakunansu da hannayensu dumu-dumu aka karya wannan mulki. Amma sun yi nadama, sun fahimci sun zalunci kansu, sun fahimci sun zalunci ƙasarsu, sun fahimci abin da suka aikata kuskure ne. Allah ya fi musu. Da wannan ne hayewa ake so da wasu 'yan ƙasa 'yan Nijar, wallahi nafsu shai, Har in ba ku yi taka tsantsan ba, kuka shiga kuka fita, aka jayo bala'i a cikin ƙasar ku, aka lalata muku ƙasa, wallahi sai kun sake kuka da nadama. Yawma la yanfa'un nadam, yawma ish la yanfa'un nadam. Da wannan muke kiran 'yan ƙasa, 'yan Nijar, ku tashi daga barci. Mulkin ku ba haramtaccen mulki ba ne ba. Asali ma mulkin demokuraɗiyya da ake kira, wallahi shine haramtaccen mulki. Na'am, wannan tadlil ne kawai aka ɗauki ulama'uddin suke aikatawa. Mathalul ladhina humilu tawrat thumma lam yahmilu kamathalil himar yahmilu asfaran bisa bi'sa mathalul qaumi alladhina kazzabu bi ayati llah wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Hakaza yaf'aluna da'iman ulama'ul akhir az-zaman, min indahum takhruju al-fitna wa fihim ta'ud, kullahum sharrun, wallahi hum sharrul umma. Maimakon malami a same shi da takwa da gaskiya da amana, amma su suke tunzura al'umma. Maimakon su zo su jayo hankalin al'umma su yi tsaye da ƙahuwansu, maimakon su yi jagoranci. Zan zakkara muku wani abu da malaman waɗannan suka aikata, wa'innan dai malaman da suke jaya mana balbalin bala'i a yanzu, suke so su sun kar mu kas a siyasance. Ai kar ku ce sun haƙura, ba su haƙura ba, suna nan suna zagon ƙasa. Duk malamin da kaji ya fito a fili ya la'anci mulkinmu na ƙasarmu na ƙasar Nijar, wallahi kar ka ce ya janye. Yana nan yana zagon ƙasa da ƙasa, yana jin tsoron ya bayyana ne. Ya san ba za mu ƙyale shi ba, ya san ba za mu rahama shi ba, amma kuma bai daina aikin da yake aikatawa ba. Saboda mai? Saboda yana yi ne don duniya, don kuɗi, abincinsa yake gyarawa. Yana nan yana ci gaba. Har akwai malamin da ya fito wallahi da sunan addinin Musulunci, masha Allah, ka gan shi kai ka rantse da Allah sahih malami ne, yake yadda i da kansa ya tafakhur, har ma yana nuna fadalarsu akan mu. Saboda me? Ba ku da fadala akan mu. Allah kaɗai san wa yafi wani, banda Allah ba wanda zai ita wane shi yafi wane, wane shi yafi wane, sai Allah kawai ya sani. Kar kai kira cewa na fika ko na fika kaza ko ni kaza ne, ruba ma kun ƙarya kake yi. Eh na'am, madahun nafs in ji Laraba ka ce kazzab, makareci kadai yake madaha kan shi. Wallahi duk mutum da yana madaha kansa, ni kaza gare ni, ni ilimi gare ni, ni wane ne, makareci ne, ƙarya yake, baya da shi. Mai ilimi baya faɗi. Haka zalika mai dukiya ba sai ya ce ni mai dukiya ba ne ba. Allah shi ke daga wanda ya so ko mai kaskantar da wanda ya so. Allah kuma shi ke arzuta wanda ya so shi kadai. Har shi malamai yake cewa wai tsakanin Niger da su da yan Niger, tsakanin su farqa shasi, kamar tsakanin sama ta shida ne da ƙasa. La hawla wala quwwata illa billah. Ya manta wata aya da Allah subhanahu wataala ke cewa, inda Allah subhanahu wataala ke cewa kar ka yi tafakur akan abin da na baka, walakin ka kyautata akan kyauta in nayi maka, in ji Allah subhanahu wataala. Kar ka manta rabanka a duniya. Na'am, in Allah ya baka ji daɗi ka more, walakin kar ka yi tafakur, ka nuna jiji da kai, ka nuna girman kai, ka nuna isa. Allah in ya ga dama sai canza komai. Yau abin da ya faru a Amerika, dan Allah bai isa aya ba, billahi bai isa wa'azi ba ga masu irin wannan ayyukan. Yau Amerika wani ƙarfi ne ba ta shi a duniya? Menene bata mallaka ba? Amma cikin ɗan guntun lokaci, khilal usbu usbu'in, komai ya canza a cikin ƙasar. Haka Allah yake ikonsa, haka Allah yake aikata aikinsa. Da wannan muke kiran 'yan uwa, ku kuna cikin problem, mu muna cikin problem. Maimakon mu soke ku, ku soke mu, mu ɓace ku, ku ɓace mu, ko ma kowa ji da bala'in shi mana. Nijar ba ta zama barazana a gare ku, dan me ku za ku zama mai mana barazana a rayuwar mu? Mu ba ma zame muku barazana ta ƙasar ku ko ta ci gaban ku ko ta arzikin ku, dan me ku kuke so ku zame mana barazana a cikin zaman lafiyar mu? Da wata hujja, da wani dalili? Idan mun ci hasara ce, kuskure ne. Idan mun ci kuna bakin cikin, kuskure ne. Idan mun ci ba ku so mu ci gaba, mun yi kuskure. Kuma alhali sai ku fito da falsafa, ku hau manabir, ku juyar da hankalin talakawa, ku juyar da hankalin wanda ba su ba mai ake cewa da sunan addinin Musulunci, saboda kun san kuna da mabiya masu yawa wanda suke muku da'a, suke ɗaukar maganganunku. Maimakon ku janyo hankalinsu su fahimci problem ɗin da ke cikin ƙasa, ku tuna ku ga arewacin Najeriya halin da yake ciki, maimakon ku zo a haɗu a gyara, wutar da ta so a kashe ta, Kowa ya zauna lafiya, kowa ci gaba. Amma ku ƙoƙarin ku ba abin da ya damu talakawan ku ba, ba kuma abin da ya dame ku ba, tunda ku kun cika aljihunan ku, ba matsalar ku bace wannan. Matsalar ku Niger, tunda gwamnatocin ku suna son su karya Niger, shikenan kawai mu runkuta mu je mu karya ta. Allah subhanahu wa ta'ala shi ke karya ƙasa, shi ke ɗaga ƙasa. Idan Allah ya riga ya kawo lokacin da Nijar ba za ta kare ba, wallahi sai dai ku yi kunya, ba ta faɗuwa. Domin mun riga mun ɗanɗana, mun ji, mun san irin bala'un da muka ɗanɗana na wannan shegiyar ƙungiyar tsinanniya da Allah tsine mata albarka. Wannan ƙungiyar da kuke gani, ƙungiyar ECOWAS da ake jinginuwa da ita ana cutar Afirka gaba ɗaya. Dan cutar ƙungiyar ECOWAS ta fi ƙarfin cutar Nijar. Cuta ce ta ƙaratul Afirkiyya jami'a, dukkan Afirka. Wani amfani ƙungiyar ta yi wa Afirka gaba ɗaya? Da wanda muke kiran 'yan uwanmu, lokaci yayi mu zauna lafiya lau, mu kiyaye alsinanmu, mu yi abin da za mu ci gaba, mu gina ƙasashenmu. Problem ɗin da ke gaban kowa ya ishi kowa aiki. Yanzu abin da ke Najeriya da bala'in da ake ciki da kashe-kashen da ake yi, har yanzu kusan Nijar ta fi ni'ima, ta fi kwanciyar hankali. Me yasa ba ku sa ido akan abin da ya dame ku? Hal kun amince, kun yarda yanzu abin da ake yi, wannan mulkin a daidai ke tafiya? Har ku kun yarda wannan halittaccen mulkin wanda kuka halitta? Saboda ku kuke halitta, ku kuke haramtawa. Shi halittaccen mulkin naku a haka ku yayi muku? A haka yayi muku? Wannan halittaccen mulkin da kuka halitta yayi a haka? Lokaci yayi mu gaya wa kanmu gaskiya, mu yi abin da za mu zauna lafiya. Muna ƙara karrara muku, 'yan uwanmu 'yan Najeriya, Nijar ba ta zama barazana akan kowace ƙasa a duniya. Har yau, har gobe, har jibi, jiya, shekaran jiya, bara, bara waccan, Nijar ba taɓa zama barazana ba kan wata ƙasa. Yau lokaci ne yayi Nijar take son 'yancinta da 'yancin 'yan ƙasar ta faqat la ghair. Ba mu aikata komai ba. Abin da kuke gaya mana, matsiyata ne mu, talakawa ne mu, shine muke roƙon Allah ya yi mana wannan talauci. Shine kawai wannan bawan Allah da Allah ya kawo shi ya sadaukar da rayuwarsa. Kun san dai abin da ya tarya a rada ce tarya da ka, ko taware ko tawallare, ko rai ko mutuwa, amma akan ƙasarsa da 'yan ƙasarsa suka meƙa kawunansu, suka yi saranda, suka yi meƙa al'amarin zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala don su tsamo ƙasarsu daga halin da take ciki. Ku tuna, har yanzu babu ƙasar da yake wa barazana, kun babu ƙasar da ya nemi wani tashin hankali ta, illa abin da ke ta ƙoƙari ya gina ƙasar Nijar da talakawan Nijar su zauna lafiya, su ci gaba da rayuwa a cikin ƙasarsu. Menene matsalar ku da wannan? Menene tashin hankalinku da wannan? Menene abin damuwa a wannan? Kawai dan ya ce yana son ya gina ƙasa, ya gyara ƙasa, a wannan akwai matsala? A barin mu zauna lafiya a cikin ƙasarmu. 'Yan ƙasarmu suna cikin matsaloli shekarar shekaru. Ni na sani, kai ka sani. 'Yan uwana, da wannan zan tsaya akan wannan sautiyar. Ita ma kar ta yi tsaye da don ta amfana, don ta yi wa mutane da yawa amfani. Zan ƙara ta uku kenan, wannan ta biyu kenan, zan ƙara ta uku. Ina kiran 'yan uwana 'yan Niger, wannan ce sautiya ta uku kenan. Duka salsal ɗaya ne, duka maudu ɗaya ne, don dai kar ta yi tsayi da yawa, rubama wani ba zai iya haƙuri ya ji ta gaba ɗaya ba. Da wannan muke kiran 'yan uwanmu 'yan Niger, 'yan siyasa, ya kamata mu sa ƙasarmu a gaba. Duk abin da muke tunani, wallahi akwai gurur a cikin shi. Ina da tabbacin yaqinan daga cikin 'yan siyasa mu na Nijar, wallahi akwai masu son ƙasa, akwai masu kishin ƙasa, dama ce ba su samu ba. Da wannan nake kiran 'yan uwa na 'yan siyasa, to ga dama ta samu, ga dama ta samu. Ku wanke sharrin shaitan da ke cikin zukatanku da kwakwalwanku da 'yan siyasa uwayen gidanku suka yi muku, suke nuna muku cewar kamar demokuraɗiyya ita ce mulkin da Allah ke so, ko kuma ita kaɗai ce ta kawo ci gaba. Dan Allah ku hudda wannan jahilcin a cikin kawunanku. 'Yan siyasa nake kira, 'yan Niger, lokaci yayi. Bana tunanin yau ko tsohon shugaban ƙasa mai girma Bazoum Muhammad da aka yi wa juyin mulki aka tuɓe, bana tunanin ko yana waje yana yawo zai lamunce wani daga waje ya dinga zagin ƙasar Nijar, yana la'antar 'ya'yan Nijar. Bana tunanin zai iya amince da wannan, bana tunanin damirin shi zai amince. Wallahi ko Dauda Kahutu Rarara Ba na san Bazoum in ya san Dauda zai taɓa daga baki ya zagi 'yan Nijar dan saboda shi, dan yana son shi. Ba na tunanin Bazoum zai amince da wannan abin da ko Dauda ya aikata akan ƙasar Nijar. Me zai hana 'yan uwana 'yan siyasa, lokaci yayi mu zo mu gina ƙasarmu, mu gyara ƙasarmu? Hal menene riban ku, menene alkhairin ku idan ƙasa ta rushe ta lalace? Menene fa'idan ku? Kuma kuna kallo haɗari da ake jawo ƙasan ku, kuna kallo halin da ake so a saka talakawan ƙasar ku, kuma da amincewa ku da yardar ku, domin duk abin da ake da ku ake shawara. Duk wannan makircin da ake kullawa a hawalenin Niger, da ku da hannayenku dumu-dumu a ciki. Wani so ne kuke wa ƙasar ku? Wani so ne kuke wa ahalinku? Wani so ne kuke wa 'yan ƙasar Niger? Da wata huska za ku kalle su gobe, alhali duk da hannunku dumu-dumu kuna cikin Najeriya a kwance? Duk wanda makircin da wannan sharrin da ake kulla wa ƙasar Nijar, wallahi da hannunku dumu-dumu, kuma da duke talakawan Nijar ba abin aikin ma ake aikata shi. Lokaci yayi mutum ya tuna Allah, ya tuna duniya ba matabbata ba ce ba, ya sani duk abin da ya aikata Allah ba a zalimin sarki ba ne ba. Kuma idan Allah ya tona maka asiri, a duk inda kake zai tona maka asiri. Tunaninka ka kai gobe, tunaninka ka kai jibi, tunaninka ka kai gata, me yake da tabbatar ma da za ka yi goben? Wani garanto Allah ya baka za ka yi goben? Wani garanto Allah ya baka za ka yi jibi? Baka da shi. Amma kuma ka tuna, ka sani, duk abin da ka sa hannu na cutawa bayan Allah, na cutawa 'yan ƙasarka, kuma yana nan a rubuce a wurin Allah. Ma yalfazu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Ta sai ya ga kuma Allah yake cewa wani kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurahum yawmal qiyamah. Dan me ba za mu ji tsoron Allah ba? Dan me ba za mu tuna ba ranar kiyama, ranar tsayo mu ga Allah? Mece ce duniya? Me kuke so da duniya? Bal tusiruna alhayata ad-dunya wal akhirah khairun wa abqa, khairun wa abqa. Wallahi lahira ita ce mafi alkhairi, ka miƙa rayuwa kan lahira. Da wannan nake kira ƴan uwana ƴan siyasa ƴan Niger, lokaci yayi ku zo mu gina ƙasan. Ba lokacin siyasa ba ne ake a yanzu. Wannan wankin ƙwaƙwalwa da aka yi muku, tunanin cewar kamar ita mulkin demokuraɗiyya kamar wahayi ne daga Allah, kamar hatta manzon Allah sallallahu alaihi da ya zo demokuraɗiyya yi, ba gaskiya ba ne ba, ba haka ba yake. Mulki ne na ƙarya, mulki ne na cin amana, kun sani mun sani. Mulki ne da ake sayan shi da kuɗi, a yi murɗiya, a yi ƙarfa ƙarfa, kun sani mun sani. Dan me za ku ɗaure ƙarya gindi, abin da ƙarya ce, yaudara ce? Wallahi da mulkin siyasa, mulkin demokuraɗiyya abin kirki ne, da Turawa ba sa rungumar shi. Me yasa suka fi kowa son shi? Me yasa suke so sai sun shimfiɗa muku shi da ƙarfin tsiya? Domin ba zai taɓa zama alkhairi a wurin ku ba. Shi kaɗai ne silah a wurin su wanda za su iya ba ku dukiya, su saye ku, su sayi damirinku, su sayi komi naku, don su juya ku yadda suka ga dama. Wannan shine asalin abin da yasa suka kawo, suka matsa da mulkin demokradiyya. Kun ɗauki dukiyoyin ƙasa kun baiwa tashoshin watsa labaru na duniya, suna cutar ƙasarku, suna cin amanar ƙasarku. Kun ɗauki dukiyoyin ƙasa kun baiwa mawaƙa, suna cin mutuncin ƙasarku, suna wulaƙanta ƙasarku, suna zagin 'yan ƙasarku. Kun ɗauki dukiyoyin ƙasa kun baiwa malamai na addini, saboda rashin tsoron Allah, su da ya kamata zama umma wanda yake su ne za a yi koyi da su, suna cin mutuncin ƙasarku, suna wulaƙanta ƙasarku. Malamin addini, ku yi haƙuri malamai idan mun faɗi magana da ba ta muku daidai ba. Ba muna nufin kowane malami ba. Akwai malamai masu tsoron Allah, akwai malamin da babu ruwan shi da harkar siyasa, akwai malamin addini na hakika na gaskiya, akwai malamin da bai son ko da dala ɗaya ta haram ta je hannunsa. Akwai malamai wanda suke malamai ne sa su ake kira warsatul anbiya. Wannan su ne malamai na hakika wanda su gaji annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Malamin addini, ka tuna wani abu, ka tuna matsayinka. Yau ni kaddara ni karan kaina a ce ni mutum ne azzalimi, mutum ne ni fasiki, ni na san kaina, kuma kai ka sani ni fasiki ne, kuma ka sani azzalimi ne.
Yau ka zo ka hau wa'azi, ka tsarkake ni, ka nuna cewa ni mutumin kirki ne a gaban kowa, alhali kuma kowa san ni fasiki ne. Ka yi amfani da wasu ayoyi ko wasu hadisai akan kare ni, kuma ni na san ni fasiki ne, kuma ni na san azzalimi, kuma kai ka san ni azzalimi ne, kuma ka san ni fasiki ne, amma kuma ka zo kake kare ni a gaban al'umma. Ku bi na hankali. Sai gobe kuma baicin ka kare wanke ni, ka kawo Qur'ani, ka kawo hadisi, ka nuna ni na fi kowa mutunci da daraja, sai gobe kuma sai ka zo ka ce a'a, ai abin da nake aikatawa haramun ne, Allah ya haramta. A tunaninka zan amince da kai, yarda da kai? La wallah, na san kai ba malamin Allah ba ne ba, na san kai ba malamin addinin musulunci ba ne ba, na san kai fasiki ne. Ni fasiki zan shaida kai fasiki ne, domin ka kare ni akan kana da tabbaci ni fasiki ne. Da wannan muke kiran malaman addinin musulunci, dan Allah ku riƙe mutuncin addini, domin ba ma son musulunci wani abu ya taɓa shi, amma hakan yana tozarta addinin musulunci. Malamin addini ya fito yana kare ƙarya, ka fito kana haramta abin da ba haramun ba saboda aka samu duniya, ka halala abin da ke ka tabbata haramun ne har wurin Allah, ƙarya ne saboda duniya. Wannan abin yayi muni wallahi, wannan ba ƙaramin muni ba ne ba. A nan wurin ilimi bai ba da halawar da ake so ya bayar ba. Da wannan muke kiran 'yan uwa 'yan Niger, 'yan Najeriya. Najeriya tana da matsalolinta, Niger tana da matsalolinta. Dan Allah dan Annabi ku bar mu mu ji da matsalolinmu. Mu mulkin wannan na soja wanda kuke ganin shi haramtacce, mu a wurin mu halattacce ne. Mu ne 'yan Niger, mu muka san irin halayen da muka gani a cikin ƙasar mu, muka san ya ƙasar mu take. Ku ji da abin da ke cikin ƙasar ku, ku yi ƙoƙari ku gyara ƙasar ku. Ƙasar ku tana cikin problem wanda a cikin Afirka tana cikin ƙasashe masu matsaloli, kun sani sarai. Ku yi ƙoƙari ku gyara wa talaka wannan matsalolin, ku bar mu mu ma mu gyara matsalolin da suka dame mu. Lokaci yayi mu gaya wa kanmu gaskiya, amma kullum tunanin ku gaba ɗaya akan Nijar zai ƙare. A menene hujja, menene dalili? Mu ba mu neme ku da faɗa ba, ba mu neme ku da tashin hankali ba, ba mu neme ku da yaƙi ba, amma kullum a ce an hana a yaƙe mu. To me muka yi za a yaƙe mu? Wa muka wa laifi? A yau ya kai wai har mawaƙi ne shi ma wai yana da bakin da zai zagi ƙasar mu, ya zage mu, ya zagi gwamnatin mu. Da wata hujja, da wani dalili? Da wata hujja, da wani dalili? Ya ikhwani, a nan ya kamata in tsaya. Akwai sautiya ta uku kenan, ta isa haka. Allah Ubangiji sa abin da muka faɗa ya amfani kowa da kowa. Allah sa wannan ƙasashen namu da ake ce musu 'yan tagwaye, Nijar, Najeriya, Allah kawo zaman lafiya. Allah sa Nijar ta zauna lafiya, Najeriya ta zauna lafiya. Dukiya da Allah ya bai wa Najeriya, Allah ya tabbatar da Allah dawwamar da alkhairi a ciki. Nijar, Allah tabbatar abin da ke cikin mu, abin da ke gaban mu, Allah ya kare mu. Allah ya ɗan ƙasashen mu. Lokaci yayi mu gaya wa kanmu gaskiya haƙiƙiya, ba shirme ba. Dan me za mu tsaya muna yaudarar kanmu kullum akan abu ɗaya? Abu ya ƙi ya ƙi cinyewa, abu ɗaya. Ku kun sani mutane fasikai su ringa yawo da kwakwalwar mu, mutanen banza, mutanen wohi, kuma kun san mutanen banzan ne, amma a maida su ne mutanen ƙwarai, su ne mutanen kirki, har ma sun fi malaman addinin madaraja. Mu ƙasar mu muke so ta zauna lafiya lau, ƙasar mu muke fata ta zauna lafiya lau. Wannan shine gurin duk ɗan ƙasar Nijar a yau. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.